Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku masu sauraro a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na Mu Tattauna. Yau take Laraba ta ba ranar sa'a. Ga mu gaba Bash in Bash mai fashin baki, kuma in Allah yadda masu sauraro za ku iya kasancewa tare da mu a cikin kallo da kuma sauraro. Dandalinmu na sada zumunta na Facebook, Arewa Radio 93.1. Za kuma ku iya bibiyar mu adireshinmu na yanar gizo www.arewaradio.com domin kasancewa tare da mu a ko ina kuke a faɗin duniya. Wa ba shi maraba.
Dije mai yabbata, na iya cewa wannan ita ce rana ta uku ta fashin baki akan abin da yake faruwa a duniyar jarida a yau. Duk wata nahiya da ke duniya, duk wata ƙasa da ke ƙasa ne, abubuwa sun ɗauki sabon salo. Babu abin da ake magana in ba maganar Iran da Isra'ila ba. Babu abin da ya mutsa hazo illa irin abubuwan da suka kama da fito na fitan yaƙi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Abu ne wanda yake shi ke trending a duniyar labari, kuma media space ɗin sararin samaniyar kafofin yada labarai mu ma ya cika da mu ma muna amfani da abubuwan da muke da su a rumbun ajiyar mu wanda muka ajiye a cikin kawunan mu. Ba zuwa muka da wani guzuri a filin mu tattauna muke bajewa ba, a'a, tanadin shekara da shekaru na nazarin waɗannan ƙasashe da muka yi. Ba biro muke riƙewa ba, ba takarda muke riƙewa ba, ba littafi. Dan wani ya ce wai shi gani yake baba idan ya shigo cikin Arewa Rediyo yana ganin kamar buhunan fayil sai ke ɗaukowa, duba da irin yadda muke wato danganta abubuwanmu da hukumomi daban-daban na bincike na duniya da ijma'in masana wanda suke bincike da rubuce shekara da shekaru. Baba baya riƙe da komai, tunda a Facebook ake kallon baba yanzu shi da Khadija. In banda yar karamar waya ta wadda ba ma Android bace, ba ta browsing, sai dan fiya wata dina daga gefe na, shine guzurin baba kawai. Da abin da kuka ji daga kai tsaye daga cikin ƙwaƙwalwa ya fito, saboda mu ma mun daɗe muna bincike fiye da shekaru 30 akan wannan al'amuran da suka shafi siyasa da diflomasiya da halayyar ƙasashe da shugabanni da abubuwan da suka faru da yaƙe-yaƙen da aka yi, yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu, yaƙin Vietnam, yaƙin Korean War, duk wani abu da ake tunani. Allah ya mana aran fikirar da in muka so mu tuna abin zuwa yake. DJ, buɗe bata taki ki gaya mun me ake ciki, fasa bakin jashi jashi ne in fasa. Bismillah.
To madalla, masu sauraro, za mu tsallaka Gabas ta Tsakiya mu ji kuma ya tuyar wainar ike ci gaba da kasancewa.
Babbar magana. Haka ne.
To amma kafin mu kai ga jin matakin da ake kai yanzu tsakanin bangarori da ke yaƙi da juna, Iran da kuma Isra'ila.
Isra'ila.
Bari mu leƙa Amurka.
To.
Amurkawa na can cikin ƙememe na rashin amincewa da matakin da Donald Trump shugaban ƙasar ike shirin ɗauka. Wanda kuma suka yi itifakin cewar hakan ba maslaha ba ce ga ƙasarsu a ƙarami ko kuma nisan zango. Yanzu ko kuma a gaba.
Wani mataki ke son ɗauka?
Matakin ɗaukar gabarin ba da gudunmawa kacokan ga Isra'ila.
Ta ci gaba da
Sannan kuma da jan Amurka ita kanta a cikin wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya. Akwai ɗan majalisa a Amurka, Thomas Massie.
Daga wace jiha yake?
Daga jihar Kentucky. Yake faɗin cewar a jiya kenan.
Dan jam'iyyar Republican ne ko Democrat?
Democrat ne.
No.
Yake faɗin cewar su ba za su lamunta a majalisa ba, a matsayinsu na wakilan Amurkawa, ba za su lamunci a sake jan Amurka cikin wani ƙungumin yaƙi ba.
Yaƙi. Kwarai da gaske.
Kuma shi ya ɗauki gabarin gabatar da motion, ƙuduri a gaban zauren majalisa, wanda ya wallafa kenan a shafinsa na X.
Ƙudiri. Shi sanata.
Eh, shi ɗan majalisar, cewar ba za su amince da Amurka ta shiga yaƙi ba.
Dan majalisa.
To yana wallafa wannan, 'yan uwansa 'yan majalisa na ga a jiya ɗin Kusan mutum 10 Sun goyi da bayansa kafin ma a kai ga zuwa zauren majalisa a gabatar
Sun goyi da Sun goyi da bayan shi. Ƙwarai da gaske. Tun ma gabanin ba a gabatar da kudirin ba.
Tun ma gabanin ba a gabatar da kudirin ba.
Kwarai da gaske.
Kuma sai ake ta tababa. To aishin majalisa tana da ikon ta hana shugaban kasa mai cikakken iko ɗaukar wani mataki, misali irin wannan na jan ƙasar cikin yaƙi?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ta abin yake?
A tsari irin na gwamnati, wanda system of government na tsarin tafiyar gwamnati na shugaba mai cikakken iko Na demokradiyya, dama shi ƙarfin legislature a cikin tsarin tafiyar ɓangaren 'yan majalisa yana da ƙarfi.
na demokradiyya.
Kuma abin da ya ba su ƙarin ƙarfi a tsarin mulki shine duk abin da yake da alaka da national interest, inda ya buƙatar ƙasa ce, su abin da suke so su nuna duniya cewa su wakilan al'umma ne. Domin abubuwa da yawa ɗin sun faru makamancin wannan lokacin Trump ɗin kanshi a tenuwa ɗinsa ta farko. Ai an taka masa birki a majalisa, kuma birkin ya taku, birkin ya ji, saboda lokacin da ya hau kan karagar mulki da ya gaji shugaba Barack Obama, wani abu ya faru akan tsarin kula da lafiya na Obamacare, wanda shi Donald Trump ya tsalle ya ce dole ne a samar da wani yanayi da zai yi amfani da ƙarfin ikonsa na executive power ɗin da yake gani domin a wargaza wannan tsari na kula da lafiya na Obamacare. Abinda zai ba da mamaki a irin tsarin tafiyar demokradiyyar, 'yan jam'iyyarsa ta Republican, die hard conservatives, masu dogon gashin baki ɗin nan, wanda in kika kalle su ma, kamar yadda Bob Hawksman yake bayyana, sai ce da kaduwa fuskokinsu mutane ne waɗanda yake sun tsaya akan bakansu, akan doron abin da duk za su yarda da shi shine ci gaban ƙasa. Ya ce in ka kalli fuskar su ma, mutane ne wanda suka daɗe a majalisa kuma suna da conservative outlook, masu ra'ayin riƙau ne koda daga fuskar su. Su suka ke kashe ƙasa irin waɗannan 'yan Republicans ɗin masu ra'ayin riƙau suka kalli Trump a fuskar shi, suka ce abinda Obama ya kirkiro, duk da akwai bambancin jam'iyya a matsayinsa na ɗan jam'iyyar Democrat, abu ne wanda ya shafi buƙatar ƙasa, ba abu ba ne wanda ya yi domin kanshi ko don matarsa ko don yayansa, abu ne wanda aka yi don dukkan wani ba Amerika ya amfana da irin manufofin da ya bullo da su akan healthcare delivery. To idan aka duba za ki ga cewa, to idan aka duba a wannan lokaci, 'yan majalisa sun yi amfani da constitutional leverage ɗinsu, wata dama da tsarin mulki ya ba su, kuma suka hana Donald Trump ɗin yin abin, kuma mafi rinjaye daga jam'iyyar Republican ɗin. To idan aka duba, akwai lokuta da shugaban ƙasa yake invoking ɗin executive powers ɗin shi, musamman idan aka duba demokradiyya irin ta Amurka. Yau da Amerika a ce a cikin gida ne ta faɗa wani yanayi na ibtila'in da ake ganin cewa in an bar abin zai jefa ƙasar cikin wani mummunan bala'i, to shugaban ƙasa ba sai ya consulting ɗin Congress ba, baya buƙatar wani umarni ko wani permission ko izini, a zai iya invoking ɗin wannan executive power ɗin ya aiki da ita. Amma in ba irin wannan situation ɗin ba, saboda wannan yana da alaka da external intervention ne, ya kamata mutane su rarrabe. Idan internal issue ne na cikin gida, yanzu idan kika riga kika duba, ai za ki ga kaman a jihar California ne ake ta wannan zanga-zanga da wasu daga cikin 'yan ƙasar suke dangane da irin manufofin da shi Trump ya akan bakin haure.
akan bakin Ba?
To wannan matsaloli idan suka yi a ce sun yaɗu a jihohin Amerika 50, kuma suka raka da wani abu da yake da alaka da tashin hankali da zubar da jini da kashe-kashe misali, idan ya ɗauki wannan dimension ɗin, zai iya amfani da executive power ɗin sai ya saka state of emergency. To amma abin da ya shafi external intervention, abin da yake da alaka da tsoma bakin Amurka akan wasu abubuwa wanda shi Trump ɗin yake so yi, to ita Congress tana da ikon da za ta iya takawa abin burki, saboda abubuwa ne da suke da alaka da kuɗaɗen masu biyan haraji, taxpayers money da ake faɗa. Kuma dole ne idan za a goyi da bayan Isra'ila, wani goyon baya ne da ake buƙata domin kuɗaɗen al'umma ne, national treasury ne, baitulmalin ƙasa ne, da kuɗaɗen masu biyan haraji za a yi amfani da su. Su kuma 'yan majalisu a matsayinsu na wakilan al'umma suna ganin cewa daga lokacin da suka sanya idanu ana wadaƙa da kuɗaɗen al'umma kan wata hidimar gurshe, to dole ne su yi amfani da ikonsu, saboda kullum abin da yake ɗauka suke ɗauka a cikin zuciyarsu a tsari irin na demokradiyya.
Sun zo ne ba su wakilci kansu a majalisun dokokin Amerika ba. Sun zo ne su wakilci al'ummarsu kamar yadda al'ummarsu suka ba su wannan yaƙinin shugabancin da suke gani za a yi musu abin da ya kamata a yi. Saboda haka suna acting ne da muryoyin jama'a, ba muryoyin kansu ba. Ba wani abu ba ne wanda ya shafi bukatun kansu da kansu, bukatun al'umma ne. Don haka suna da constitutional power, suna da cikakken iko a tsarin mulki su taka wa wannan tsari na kutse wanda Trump yake so ya a daidai lokacin da ake maganar yaƙi tsakanin. Idan kika duba, Iran is a sovereign nation, Iran ƙasa ce mai 'yancin kanta. Sannan kuma babu wani dalili da zai sa. Shi yasa a lokacin da muka yi shirin na ranar Litinin, na fito na gaya masu sauraro, na ce wannan yaƙin da ake proxy war ne, yaƙi ne ake tsakanin Amerika da Iran, amma ta hanyar amfani da Isra'ila. Saboda haka yanzu kuma kalar abin da Trump ɗin yake so ya yi a yanzu na ya taimaka wa ita Isra'ila a ci gaba da yaƙin, Amerika tana daga gefe tana ziga-zigi, ya tabbatar da cewa yaƙin da ake da Amerika ɗin ake, proxy war ne. Gashi yanzu abin yana nema ya tabbata in aka dubi furucin da Donald Trump ɗin ya yanzu.
To tana can ma dai tana daɗa yin ɗumi domin wakilai da yawa daga cikin ita majalisar ta Congress ta Amurka da kuma can Senate su ma ana ci gaba da samun irin waɗannan tashin balli da gwama numfashi daga mambobin majalisun guda biyu waɗanda suke ganin cewar babu dalilin da zai sa a ja Amurka cikin wannan yaƙi.
To ta Amerika, majalisar dattijai, da gwamnatin fashi babu
Yake cewa Bernie Sanders yake cewa kundin tsarin mulkin Amurka ya yi bayani dalla-dalla.
akan irin wannan abu.
Ya ce there is no ambiguity.
Ba wani abu da zai saka ka a cikin duhu na rashin fahimta.
To, in haka ne, ya ce to dole duniya ta sani cewar Amurkawa ma kuma su sani cewar Congress, majalisa ta Amurka, ita ce take da ikon yin decision, ɗaukan mataki yawwa na cewar a tafi yaƙi ko kuma a'a, ba wai shugaban ƙasa ba.
Kwarai da gaske. Ɗaukan mataki ko bullo da wata manufa. Na ƙwarai da gaske. Gashi yanzu to kin ga ban ga bayanin Bernie Sanders din ba. Ni da ba Bernie Sanders din ba ma, duba da nazarin da na yi, sai da na gama bayanin ga yadda tsarin yake, Bernie Sanders din ya ƙara tabbatarwa da duniya haka. Na'am, ina jinki.
To yanzu ka za a yi kenan, saboda a rhetorics ɗin da suke
Lafizan baka,
lafazin baka da ke fitowa musamman daga shugaban Amurka Donald Trump shine cewar ba fasu da mafita sai fa an yaƙi Iran, kuma ba mafita, mafita guda ɗaya ce, shine a ɗauki Ayatollah Ali Khamenei a kashe shi.
Sai ka ce a'a, ikon Allah.
So abin da yake ba mutane labari shine a cikin wannan da ya yi tweet, abu da ya wallafa, saƙon da ya wallafa jiya, shi Donald Trump yake faɗin cewa gashi nan, mun san takamaimai inda so-called supreme leader yake ɓoyo, wato shugaban addini na Iran yake ɓoyo.
Na saƙon da ya aika ciwa. Na je kana ka.
Yes. Sai yake cewa he is an AC target. Me kenan?
Wato abin da yake nufi, ya ce abu ne mai sauƙi mu far masa.
To kaji. Sai ce amma ya sha a can inda yake ɓoyo. He is safe there. Ya ce ba kashe shi zami ba.
Me za su yi masa?
At least not for now.
Ba yanzu ba, ko da ba yanzu ba.
Ko da ba dai yanzu ba.
Na.
Sai ya ce but we don't want missiles shot at civilians or American soldiers. Our patience is wearing thin.
Wato yana ganin kamar haƙurin su ma ya ƙare.
Yaya
Sannan kuma abin da ke nuna cewa ba wai niyyar mu bace a ce mun yi amfani da makami masu linzami akan fararen huluna ko kuma sojojin Amerika su samu rauni.
ko kuma sojojin su samu rauni.
To amma
Amma abin tambayar a nan gurin baba ba shi ne. Yaya free palo duniya tana gani wani shugaba idan ga ikirarin cewar zai kar wani shugaba na wata ƙasa da na farko dai ba shi da iko da ita a tsari na dokar ƙasa da ƙasa, international law, ba shi da iko da shugaban wata ƙasa. Sannan kuma na biyu, ba shi da ruwa da tsaki akan ƙasan nan mai ta yi ruwa ta ga damar ta aiwatar wa kanta na kare kanta ko kuma manufofinta akwai a matsayin ƙasa mai 'yancin kanta, ba wacce ake mulka ba.
A matsayin ƙasa mai 'yancin kanta, ƙwarai da gaske, sovereign power.
Yaya aka yi shugabannin yamma suke da irin wannan guts Suke da wannan gaba gaɗin fitowa su bugu ƙirji da gayya su ce za su ɗauke wane, wane bai musu ba, za su canja wane.
Kwarai da gayya. Kwarai da gaske. To abin da
Dole gwamnatin ƙasa kaza ta sake.
To wannan ya maida ni baya lokacin da aka gama Cold War da aka yi na yaƙin cacar baka da America da rusasshiyar tarayyar Soviet Union. A memoirs ɗin da ake rubutawa na labari na, Andrei Gromyko ya yi rubutu a daidai lokacin da yake gaya wa duniya, tsohon sakataren harkokin wajen Rasha ne, wanda da shi yake magana a tun lokacin shugabanni na baya can, tun lokacin su Khrushchev da su Brezhnev. To a wani lokaci yake cewa daga ranar da aka ce yau an kwantar da tutar rusasshiyar tarayyar Soviet mai ratsin lauje da guduma su hama, daga lokacin da aka yi disbanding din Soviet Red Armies, waɗannan sojojin na Rasha, Gromyko ya ce na sani duniya za ta shiga cikin rububi, wani rudani mai ɗaure kai, saboda daga lokacin da aka ce yau wata ƙasa guda ɗaya ita take faɗa a ji da ƙarfin ikonta a tsarin wannan tsarin da ƙasa guda ɗaya take da iko wanda ake kira unipolar international system, ya ce daga lokacin da aka samu transition na ƙaura daga wannan tsari na ƙasa guda ɗaya wadda take da ikon duniya, ya kasance cewa an fita daga wancan tsohon tsari na ƙasashe guda biyu manya da suke ikon duniya, tsarin bipolar international system, kamar yadda Andrei Gromyko ya rubuta a memoir ɗinsa, yake cewa za a wayi gari fa akwai wani lokaci da zai zo mai bada mamaki, ƙasar da take ganin cewa ita take ikon duniya, take 'yan sandar duniya, global policeman, kamar yadda yake referring to America, yana misali da Amurka ne. Ya ce za a wayi gari ƙasashen yammacin duniya in suka durƙusa a tabar mabiyayya ga su waɗannan ƙasashe, ga ita Amurka ɗin kanta, ya ce yadda ake ganin wasu ƙasashe suna rasa 'yancinsu, su ma waɗannan ƙasashen da suke ganin ci gaban zamani ya kai su ga gacin cewa ana kiransu great powers, kamar yadda Paul Kennedy yake kiransu, ya ce to kuma za a wayi gari a ƙoƙarin nuna wa duniya cewa su ne masu ƙarfin, suna cikin waɗanda za su iya samun kansu a yanayi na losing ɗin sovereignty ɗin nasu kenan, rasa 'yancin nasu. To kin ga idan kika duba abin da Gromyko ɗin yake alluding, yake nuna a nan, an wayi gari ƙasashen yammacin duniya, in kika duba irin su Birtaniya, in kika duba irin su France, Germany da sauran ƙasashe, duk abin da America ta bullo da shi rakiya suke su bi, ko suna so ko ba sa so. Kin ga sun kai peak ɗin kadamin da Andrei Gromyko ɗin yake misali da shi, cewa za a samu wani yanayi da za su rasa sovereignty ɗin, yadda suke kallon cewa su manya ne da iko. Ya ce rise and fall ɗin nasu ya nuna, ya fito fili karara, sun yi shura sun kai kokuwa, amma suna zubar gade a ƙasa suke babu kaidi. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa Donald Trump yana so ya amfani da yanayin da shi Andrei Gromyko yake bada misali lokacin da rusasshe tarayyar Soviet ɗin ta kwanta, domin irin wannan yanayin suke nema sai abin da suke so, su mulki duniya yadda suke so, su tankwara ƙawayensu da sunan ƙawance, ƙawayen nasu su biya masu sha kiɗa, amma duk at the detriment of peace, amma zaman lafiya zai ji jiki. Wannan jin jikin yana nuna cewa a Middle East, kamar yadda wani masani yake faɗa, yake cewa za a wayi gari ita ƙasar Iran ɗin nan yau duk duniyar Gabas ta Tsakiya, da ba ta da ƙarfi, da ba ta da dukiya, da ba a wannan yankin ta fito ba, maganar Iran ma ba za a yi ba a lexicon ɗin tafiyar diplomasiyar duniya. To kin ga idan kika duba, Trump amfani yake, yana exploiting situation, yana amfani da wannan yanayin domin ya tabbatar da irin magana da su Andrei Gromyko ɗin suka na kan cewa duniya za ta zo gwadaban da in dai ƙasa guda ɗaya take calling shots, ita take faɗa a ci, ita take yadda ta so, to dole ne a sami yanayi ya canjawa. Ya ce kuma kai can wasu daga cikin ƙasashe waɗanda suka jingina da bangon gabas domin neman su falalarsu. Kuma in kika duba tafiyar gwamnatin Gaddafi ta nuna irin zubar gadon da bangon gabas ɗin yayi. Yan riƙe da suka jingina da bangon suka samu gata, ɗaya bayan ɗaya za a dinga bin su systematically ana kau da su. Ina Gaddafi a yanzu? Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dama, kamar yadda su 'yan Bernie Sanders suka faɗa da sauran 'yan majalisun dokoki na Amurka, mataki da kuma ikon tabbatar da tsaye da yaƙi yana ɗaya daga cikin responsibility, shine makasudi na abin da tsarin mulki ya ba su gatan su takawa abin mulki. Dama na yi bayani na ce inda wani internal situation ne na cikin gidan Amurka, shugaban kasa yana da cikakken ikon da zai saka state of emergency idan ƙasar za ta yi spinning out of control, in dai ƙasar nan za ta wuce ta kai ga matsayin Abubuwa za su ɗaiɗaice yadda ba za a iya shawo kansu ba. Amma wannan yana da maganar batun external intervention ne, tsoma baki akan harkokin wata ƙasa wadda ba a ƙarƙashin ikon Amurka take ba, ba ma Iran ba, duk ire-iren su.
To amma baya da baya ga wannan, akwai wani abu guda da shi ma har yanzu ike kusan saka mutane a duhu, shine cewar ikon mallakar kowane irin makami. Shin ikon mallakar kowane irin makami aiki ne nawa ya sahale ko ya tantance cewar ga wanda ya cancanci ya mallaki makami mai nau'i kaza, ga kuma wanda ya cancanci ya zama ya mallaki makami mai nau'i kaza?
A dokokin duniya da dukkan wasu conventions, dan na karanta dossiers da yawa da na gani na Carnegie Endowment for International Peace, wannan cibiyar ta bincike, ai sun yi magana, Brookings ma sun yi akan irin wannan. Babu wata ƙasa, lokacin da North Korea ta mallaki makamin ƙare dangi ta Kim Jong Un, ta fito ta official declaration ta gaya wa duniya cewa gashi mu ma yanzu mun mallaki abin da waɗanda suka mallaka suke adawar mu kada mu mallake shi. Kin ga yana magana ne kamar shagube ko wani zance.
Sun kere wa sa'a.
Eh, sun kera wasu. To babu wata ƙasa a doron ƙasa da aka ce sai ita, babu wani international convention na duniya.
Babu wata international law, wata doka ta ƙasa da ƙasa ko doka ta duniya wadda ta ce a'a, su ku masu uwa a gindin murhu ku ne kuke da dama, a'a, su ko waɗanda tattalin arzikin ku watakila ya kai wani ma'auni ko wani mizani kaza, ku ne kuke da dama ku ɗauki ku mallaki makami nau'i kaza, babu.
Eh, babu wata, babu, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Eh, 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 Babu. Ai kamar external defense ne. Yanzu idan kika fito cikin nahiyoyi, kamar ki kalli Africa, ki kalli manyan ƙasashe da suke Asia, ki ɗauko duk third world countries ɗin ƙasashen nan waɗanda suke masu tasowa.
Masu tasowa.
Akwai wata ƙasa a duniya da aka ce in dai sovereign nation ce, tana da yanci, ba a ƙarƙashin colonialism take ba na mulkin mallaka, da aka ce kar ta mallaki abin da za ta kare kanta? Ba wata ƙasa da a duniya da aka ɗora mata hani akan external defense da duk wani abu da za ta ɗauka ta kare kanta. Babu wani international convention ɗin
To in haka ne, me yasa kullum ake zuwa da wannan batu na cewar kada wane, kada a bar wane ya mallaki makamin nukiliya, kada a bar wane ya mallaki makami mai linzami, a'a wane haɗari ne ga zaman lafiyar duniya, a'a wane haɗari.
kada wane ya mallaka.
Sai ake ganin kamar sai da su ƙasashen yamma suka tabbatar da sun gama mallaka, sai kuma aka fito da wata kitimurmura kamar yadda mutane suke zargi, sai a ce a'a, ai ƙasashe masu tasowa ko to su ƙasashe masu tasowa ba su da hankali, ba su san ciwon kansu ba, ko ba su san doka ba, shi yasa ake hana su rawar gaban hantsi game da irin waɗannan abubuwan.
Sannan eh, eh, A ba wani abu ba ne kawo, wato kin san bayan an gama mulki na colonialism, na mulkin mallaka, concept na neo-colonialism, kamar yadda Frantz Fanon yake faɗa, yake cewa ai dama su manyan ƙasashe waɗanda suka riga suka mallaki makamai, makaman da ake ganin cewa duk ƙasar da ta mallake shi ta tsere sa'a, ya ce ai ba za su so ƙarami wanda ake ganin kamar ruwansu bai isa alwala ba ya mallaka, dan za a wayi gari, kamar yadda Fanon yake alluding, ya ce wani lokaci zai zo da zai yi resistant ɗin subjugation, a lokacin zai yaƙi mallaka. To daga lokacin da aka fahimci body language ɗinka da irin tsararrakinka da irin take-takenka sun yi kama da ba za ka ba da kai bori ya hau ba, to za a yaƙe ka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yau a Middle East ɗin abin da yake faruwa kenan. Shi yasa kika ga an hana ƙasashe uku zaman lafiya sai da aka ƙarshen su banda ɗaya.
Wayanne?
Na farko za ki ga Syria, idan kika duba za ki ga Iraq, yau ina Saddam Hussein, yau ina Bashar al-Assad. Yau gashi an waye gari a cikin ukun da ake ganin suna cikin kusurwar wannan yanayi da ake jin babu tabbas a irin ɗabi'unsu na Axis of Evil da Bush yake faɗa. Ai kin ga Iran, ai an waye gari yanzu duk magana caɗinan da Amurka take da ƙasashen yammacin duniya ai kan Iran ɗin take.
Akan Iran ake magana.
To saboda haka su kansu
Abin yana kasancewa kamar bi da bi haka ake bi.
eh, bi da to ai dama ai eh, eh, domin eh, to shine ai don
Da an gama da wannan sai abu wannan. Yaushe aka karkare da Syria? Kuma sai aka ga an gaggauta nan da nan, an gaggauta bawa Syria dama, an gaggauta bawa Syria yanci.
eh, eh, ƙwarai da gaske.
Ana watanni nawa kenan da Syria ta sami shigifa?
Ai ba daɗe ba, ba daɗe ba.
Ba a daɗe ba.
Kuma Stooges ɗin nan, yan barandan America ɗin da ƙasashen yammacin duniya yanzu su ne akan mulki a Syria, a ƙasar Sham. Sannan kuma dama kuma wannan maganar, tunda maganar Iran ake, Tun daga lokacin da aka yi Islamic Revolution na juyin juya hali na shekara ta 1979, su kansu revolutionaries ɗin, su Ayatollah Khomeini, su Ali Khamenei ɗin da duk sauransu, da irin su Rafsanjani da sauransu, ai dama sun yi iƙirarin cewa tun da muka yi da muka kakkaɓe daular sarkin da yau duk duniya ya yadda ya biyayya wajen sarayar da 'yancinmu da dukiyar ƙasarmu da sovereignty ɗinmu da irin yadda muke kallon kanmu a mahanga irin ta mun mallaka ta mu ce ba mallakar wani ba, ya ce mu shirya ɗamarar yaƙi, babu lokacin da za mu sarara. Dama su revolutionaries ɗin sun yi hasashen irin wannan kan cewa tun da suka kakkaɓar da daular Sarki Shah Reza Pahlavi, to ba su da zaman lafiya. Ai Jimmy Carter, akwai memoirs da yawa da suka ɗauko lokacin da Jimmy Carter yana mulki 1979, shekarar da aka yi wannan Islamic Revolution ɗin. Ai ma'aikatar harkokin wajen America ta bakin su Alexander Haig, ai sun fito sun yi magana a inda suke cewa to fa mu yau gabar mu da Iran yanzu aka kullata, radda za mu daina gaba mu aje makamanmu akan yaƙi da Iran, sai dai yau an wayi gari daula irin ta Sarki Shah Reza Pahlavi ta dawo kan karagan mulki. To kuma inda gizo yake yaƙi, ta yaya wannan daular za ta dawo bayan ta fice tun shekara ta 1979, shekaru 46 kenan a yanzu? Sai kenan an dawo da mutumin da yake shine wanda zai kare bukatunsu, ya sarayar da 'yancin ƙasar Iran ɗin, saboda Iran ba za ta manta da legacy ɗin, ba da legacy ɗin Sarki Shah Reza Pahlavi ba, abubuwa na baƙin ciki da ya bari, wanda aka waye gari dukiyar ƙasar kacokan ya ɗauka ya ba Amurka. In za a ɗauki kuɗaɗen nan a yi musu aiki, sai a nemi izinin Amurka. In za a rubuta cek ɗin kuɗin da za a withdrawing a kafa infrastructure a Iran, sai America ta zama co-signatory. Wani irin mulkin mallaka ne wannan? Wani irin subjugation ne da zalunci da exploitation? Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake kuma sun da su mahukuntan Iran sun gano a haka, duk wanda zai zama shugaban Iran a kowane irin yanayi na dispensation ɗin zaɓe, ba za a yi kada a taɓa tunanin wai zai canja ya sauko daga irin tsarin wannan da ya ginu tun shekaru 46 da suka wuce, saboda Iran ɗin ce a gabansu. Kuma inda za a tabbatar da cewa Iran ce a gabansu, ba an yaƙi da Iran da Iraq ba?
An yi.
Ba an taimaki Saddam Hussein da makamin da ya kai dala biliyan 40 ba don ya lalata Iran ɗin? Ayatollah Khomeini bai yi addu'a cewa abin da aka haɗa baki da kai aka yi mana sai an gan ku a rana? Amerika ba ta yi amfani da ƙasashe 38 da sunan taron dangi ba, har da Laraba 'yan uwan Saddam irin su Saudi Arabia da Jordan da Egypt, aka yaƙe shi aka fitar da shi daga Kuwait ɗin ba? An ƙyale shi duk da an kawo hakan? Ba a kafa masa kangaroo courts ba da CIA ta yi funding ɗin waɗanda ake gani su ne alƙalan, kamar yadda jaridun Amurka suka wallafa? Sai da aka rataye Saddam a bainar jama'a, kowa ya san an yi wannan. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin darussan da shugabannin Iran suke kallon cewa in suka bari suka yi sako-sako, za a yi musu sake dabaruwa. Kuma da aka yi tunanin cewa ma an daƙile su ɗin, an karya su a shekarun 1980, sai aka yi wai Iraƙin da aka yi amfani da ita aka yi Iran ɗarudugu, ita ma Iraƙin ina makomata a yanzu? Sannan kuma saboda irin jajircewa da ƙoƙari irin na mutanen Iran da fikira da masu basira da Allah ya ba su, musamman nuclear scientists nan, aka wayi gari ana ganin kamar sun mutu, ta ƙarƙashin ƙasa aka ɗauke kai daga idanunsu, aka yadda an yi yaƙinin cewa Iran is gone, ta tafi. Amma suka zo suka ƙirƙiri wani tsarin da suka sake gina kansu, suka yi rebounding, saboda suna da dukiya, suna da strong economy, suna da ƙarfin tattalin arziki, wanda a duk ƙasashen da suka mallaki mai, Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyar da a yau in bisa haƙo mai ba da shekara 100 mansu da suke strategic oil reserve da ke ƙasa ba zai ƙare ba. Wani irin takunkumi ne ba a ƙaƙabawa Iran ba? Da takunkumi yana aiki, da yanzu Iran ɗin tana nan a duniya. To wannan duk wasu abubuwa ne da darussa da su shugabannin Iran suke kallo, kuma dogara za su yi akan abin da suka yi imani da shi daga nan har zuwa wani lokacin da ɗan adam ba zai iya hasashen ga yadda zai kasance ba.
Mita 93.1, masu sauraro, kar ku mance kuna tare da mu kai tsaye daga nan tashar Hausa Zalla, mita 93.1 zangon FM, ta cikin shirin Mu Tattauna. Kuma muna tattauna wannan batu na Gabas ta Tsakiya da rikicin da ya barke tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Yau muna cikin kwana na shidda kenan. Babu alamun cewar ɓangarorin biyu za su tsagaita wuta.
Kwarai da gaske.
To amma kuma a cikin saƙo na ƙarshe da Donald Trump ya aike wa Iraniyawa jiya, wanda tun bayan shi
ya aika
An ji shi ɗif, bai sake gabatar da wani jawabi ko a gaban talabijin ko isar da wani saƙo ta kafofinsa na sada zumunta ba.
Ko gana da manema labarai.
Yake cewa surrender now, ku miƙa wuya yanzu. To su miƙa wuya gawa?
Su miƙa wuya ga Isra'ila kan cewa mu wannan yaƙin da muke da ku mun yadda ba za mu iya ba, mun yadda ku kuka ci gari. Wannan kuma wani abu ne wanda Trump ɗin ko a mafarke mafarkensa akwai mafarkin da kai kanka in kai zaka ta mafarkin naka. To suna cikin mafarke mafarken da Trump ɗin in yi zai ta kanshi da kanshi. Ya aka da Hamas, me Netanyahu ya faɗa?
Idan misali ana ganin cewar Iran matsala ce a Gabas ta Tsakiya, kuma dole ne a kai ta kan gwiwa, a nuna mata cewar ba ta da iko, ba ta da kataɓus, domin kasancewarta mai motsi mai wata shigifa barazana ce ga Isra'ila da sauran ƙasashen yamma.
Akwai wahala a ciki.
Ta yaya duniya za ta aminta cewar idan ma Amurka ta shiga cikin wannan yaƙin, Isra'ila za ta samu nasara? Nan fa ake fama, Isra'ila take fama da Hamas, mayaƙan da ake ganin
An rena su, amma ƙwarai, ba galihu,
ba su da kataɓus, ba su da galihu, ba su da
kamar ma ba su da mataimaki kwakwara,
ba su da mataimaki sai Allah. Amma har gobe Isra'ila fama take yi da mayaƙan Hamas da dangoginsu, Alƙassam Brigade da sauransu a zirin Gaza. To yaya kuwa za su yi da Iran, ƙasa mai cikakken iko, mai adadin mutane kusan kimanin mutum miliyan 90? Isra'ila tana da mutane kimanin mutum miliyan 10. Iran tana da gwamnati, tana da rundunar soji kala-kala, tana da makamai, tana da kere-kere.
Ƙwarai da ƙere-ƙerenta.
Ta yaya wannan hankali zai yi
Ƙwarai da gaske. A to ai shi Trump, Khadija, Trump ai yana cikin abin da ake kira full paradise, kamar aljannar wawa ce. Yana ganin yana cikin jin daɗi amma a cikin wahala yake. Ai wannan abin da yake faɗa, ai shi yasa na ce ya ake da Hamas. Yanzu kin ga duk maganar da ake da Hamas ɗin nan, me Netanyahu bai faɗa ba? Yace ba za mu daina yaƙi da Falasɗina ba sai mun ga maganan bayan mutanen Hamas ɗin gabaki ɗaya. Ai dama maganar Iran ai kamar mutum ne ce zai ɗauki dalaba gammu, ai ko da gamman ba za ta ɗauko ba. Wannan wata magana ce ta irin rhetorics ɗin da muke faɗa na maganganu da suke fitowa daga labban shugabanni masu kuri, masu ɗagawa da izza da jin kai. Saboda haka idan aka riga aka duma ba komai ba ne ba, illar tana ga Amerika ɗin kanta. Shine yasa kika ga 'yan majalisun nan sun yi zumbura, sun ce ba za ta saba bindiga a ruwa, saboda duk ƙarshe repercussions ɗin abubuwan da za su biyo baya, illa za ta ƙare akan American economy ne, akan tattalin arzikin ƙasar America. Kuma a daidai lokacin da Amurka ɗin take jin tsoron ɗaukakar wasu daga cikin ƙasashen da suke take mata baya ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kin ga irin su China, ai za su sake samun breathing space, za su sake samun yadda za su numfasa ta yadda za su ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa sun sha gaban Amurka ta ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma ɗaya daga cikin abin da su 'yan siyasan nan ta Amurka suke duba, yau duk ƙasar da ake kiranta babba a duniya tana da arziki ne. Yau in baka da arziki, baka da girma a diplomasiyar duniya da siyasar duniya. Saboda haka su suna ganin cewa daga lokacin da Trump ya ɗauki wani mataki wanda zai mai da hannun agogo baya, Amerika ɗin ya mai da baya da Amerikawa da bukatunsu da interest ɗinsu gabaki ɗaya duniya. Shi yasa dole ne su fito su ce a ba za ta sako ba, mu yadda ba da irin wannan manufofi na Donald Trump, wanda kuma dama wannan abun ake gudu, wanda kuma irin waɗannan ranar dama masana a duniya tun gabanin siyasar duniya irin ta zamani ta bayyana. Michel Nostradamus ba ya prediction ba, ya hasashe shekaru sama da 600 da suka wuce cewa akwai wata ƙasa da za ta bayyana a Gabas ta Tsakiya wadda za ta samu shugabanni zakakurai waɗanda babu wani mahaluki da zai iya karkata akalarsu, ko da akwai wata babbar ƙasa ko wasu ƙasashe manya da za su iya ikonsu. Nan za a gansu, nan za a bar su, in ji Michel Nostradamus. Kin ga in kika duba a interpretation na fassara abin da shi wannan dan duban na Faransa mai hasashe yake nuna cewa Iran ce. Yace kuma za ta taso da arzikin da ba za ta dogara da arzikin wata ƙasa ba sai arzikin da ta mallaka a Gabas ta Tsakiya, wannan ƙasar Iran ce. Yace kuma za a wayi gari waɗansu daga cikin ƙasashe a wannan yankin za su yadda cewa Ƙasashen Amurka da irin ƙasashen sauran ƙasashe na yammacin duniya shine allan shan su. Ƙasashen Arabs ne irin su Saudi Arabia, Jordan da Egypt da sauransu. Ya ce kuma za a wayi gari su ba za su taɓa ganin takaicin da yake faruwa ma hatta ga 'yan uwansu waɗanda ake wa zalunci, kuma za su yi abin da ba za su iya nuna cewa da gaske suke ba wajen kawo musu ɗauki. Idan kika duba Palestine ce da ƙasashen Arab sun. To wannan abubuwa ne ba boyen al'amari ba ne DJ, sai dai a ce Allah ya gyara.
Yanzu idan ta ɓaci, Allah ya kiyaye.
Allah sauƙi.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Idan ta ɓaci, mecece ribar Amurka? Domin abubuwan da suka faru a baya na hamɓarar da gwamnatoci na ƙasashe daban-daban, misali yadda aka yi a Iraq, yadda aka yi a Libya, Sudan da sauransu. Mecece ribar su? Mecece ribar da za a tashi da ita?
A to ai idan abubuwa suka ɓaci, ai in aka ce abu ya lalace, wani ya mun tambaya jiya bayan mun bar shirin nan, ya ce mun ji kun yi bayan mun kammala shirinmu na jiya muna tattaunawa da ni da waɗansu mutane a nan majalisar Manda Bakaniki, kin san masoyan wannan shiri ne. Sai wani ce na ji kun ce kun sawo muryar wani Bayahude mai fashin baki wanda yake cewa a yanzu daidai yadda nake maganar nan, wanda ga baki ɗaya yawa Iran, yawa Isra'ila tatas, ai mun samu da shi je a sunan shi
Avi Shlaim.
Avi Shlaim ko? Sai ce na ji yana cewa Isra'ila kamar yadda kuka fassara maganarsa tana da makamin ƙare dangi da ya tashi daga guda 75 zuwa guda 400. Sai shi abokina da yake tambaya ta yake cewa baba baka ganin Isra'ila in matsi ya matsi za ta iya neman ta amfani da makamin ƙare dangi akan yaƙin da take da Iran? Na ce ba za ta yi ba. Na ce hujja a nan makamin ƙare dangi amfani da shi ake a matsayin makami na musanyar yawu ta fuskar yaɗa da siyasa, abin da ake kira ideological war. Na ce kuma tunda aka kera wannan makami, tunda Amerika ta fara gwajin wannan makami a shekara ta 1945, babu wata ƙasa da ta taɓa amfani da makamin ƙare dangi wajen biyan buƙatar ta a yaƙi. Na ce masa an so a yi wannan a shekara ta 1961 lokacin da Rasha tana amo. Shugabannin Rasha masu izza suna kallon babu wani ido da zai kalle su da ƙwayar idon reni a duniya su ƙyale shi, kowace irin ƙasa ce, har da Amurka ɗin a ciki. Aka zo gargara kamar za a gwauza a tafi yaƙi, duniya ta sa baki ta ce a'a. Idan aka yi yaƙi na amfani da makamin ƙare dangi tsakanin Amerika da Rasha, ba Amerika da Rasha ba ce kaɗai za su ji jiki, duk duniya ce. Sai na ce masa to abin da za a kalla a nan shine in aka kalli irin kwaɗayi da ƙwalama da Amurka take ta ƙaunar irin dukiyar da Allah ya jibge a gabas ta tsakiya, wanda kusan kashi 70 a doron ƙididdiga na dukiyar duniya yana Middle East. Daga lokacin da aka kai ƙadamin da ita Isra'ila har ma take tunanin wai a irin makamanta na ƙare dangi da take da su za ta iya amfani da shi don biyan buƙatar ta akan Iran, na ce abu ne mai wahalar gaske. Dalili ko a nan shine in an yi hakan duk yankin gabas ta tsakiyar zai harki tsaye gabaki ɗaya da duk wani abu da ake tunani, yadda babu wani mai amfani abu wani abu a gurin. Na ce kuma ita Amerika mutukar tana kallon abun a doron biyan buƙatar ta da interest ɗinta da dalilin da yasa ta yi tunanin a kafa ƙasar Bani Isra'ila da yaddarta, ai ba za ta so kuma in dai har buƙatar ta a gabas ta tsakiya shine dalilin da ya jawo ta riƙe wuta, to ai ba za su bari a irin wannan abun ba, saboda in an yin in ta kwaɓe kowa rasawa zai yi, babu mai amfana a ciki. Isra'ilan ta kau daga doron ƙasa, wane ne kau daga doron ƙasa, dukiyar ta kau daga doron ƙasa, ina Amurka ɗin take gabaki ɗaya. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake sai an yi wayan ɗinsu, matakai ne wanda za a kalle su ta fuskar siyasar duniya. Saboda haka duk wannan abun da ake ciki, ai shi yasa kika ga Iran ɗin bata ma girgiza ba akai.
To wancan batu na regime change ɗin kuma fa?
Wanne?
Na sauya gwamnati.
A Iran? Abu ne mai wahalar gaske. Yana da wahalar gaske saboda ai
Kasan abin da ya sa Ka ce yana da wahalar gaske.
yana da wahalar gaske.
To amma an ga yadda ƙasashen yamma suka yi nasara na pushin irin waɗannan ajanda, tura irin wannan manufar.
Ƙwarai da gaske. Ta yi nasara a wasu guraren?
Sannu a hankali, sannu a hankali, tun ana jin ta kamar kiɗa.
Eh, har ya tabbata gaskiya ne.
Har sai ta zauna a zukatan mutane. Har sai ta shiga cikin tunanin mutane, sun yarda cewar eh, akwai matsala, suna buƙatar canji. Ta yaya aka samu nasara irin waɗannan abubuwa? Kalli abin da ya faru a Libya, kalli abin da ya faru a Sudan. Kawai aka shigo da wata gangan na cewar ai ba a yi wa mutane adalci. To yanzu gashi nan suka karɓa, suka tada balli, suka yi bore, yanzu kuma wa gari ya waya.
A to yanzu ai ma maganar da ake, idan kika duba abin da yake faruwa a Iran, banda su shugabannin juyin juya hali da irin manufofinsu da suka riga suka ɗauka, 'yan ƙasa sun gina akan wayewa cewa su sun ma fi so a fidda reni ɗin. Yanzu duk yawanci abin da yake faruwa a Iran ɗin, Iranians ɗin na supporting ɗin gwamnatin ƙasar. Kuma duk wani abu da yake da alaka da propaganda da a zo a keta haddinsa, a shigo a yi musu wani yar burin-burin, ba wata ƙofa da suke bari. Duk ƙofar da kika sani shugabannin Iran sun toshe, kuma 'yan ƙasar sun yarda da lamirin da abin da shugabannin suke faɗa. Saboda haka 'yan ƙasar sun tattara, sun gina akan amincin da suka yi akan irin tsarin yadda abin yake tafiya, wadda ba za a iya huda su ba. Kuma lokacin da su Ayatollah Khomeini suka yi wannan revolution din na Islamic Revolution na shekara ta 1979, ai an yi opinion poll a cikin ƙasar, aka nemi ƙuri'a, neman ra'ayi na kan magana juyin juya hali. Mutanen Iran suka ce har ƙasa ta naɗe babu wani tsatso na ɗan Iran da mu muke tunanin zai fito ya sake karɓar goron gayyatar kafa daula irin ta Sarki Sha, wadda ta sai da 'yancin mu, ta sarai da dukiyar mu. Hatta civic education da ake a azuzuwan ƙasar, kullum abin da ake nuna wa yara a makarantu su gane illa ƙasashen yammacin duniya, makiya musulunci ne gabaki ɗaya. Har ma ta kai jallin akwai ranar da aka civic education din na sanin abubuwa, yaro ƙarami dan shekara 8 zuwa 9 ya tashi, da aka zo ana faɗar profile na tarihin Sarki Shah Reza Pahlavi da irin ɓannar da irin yadda ya ba da kai bori ya hau, da irin yadda ya sayar da yancin Iran. Yaro ya ɗaga hannu kamar yadda aka saba sani bisa ga al'ada, in malami ya gabatar da darasu kana ɗaga hannu kai tambaya. Sai ke cewa, shin wai wane ne Sarki Sha nan da ake ta magana? Ya ce kaji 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 shine wanda ya kaza, kaji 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 shine wanda ya kaza, kaji kaji shine wanda ya kaza. Sai shi yaron ya ce malamin, ina da buƙata. Ce mece ce buƙatar ka? Ya ce yanzu za a iya nuna mun kushewar Sarki Shah Reza Pahlavi in gani? Malamin ya tambaye shi, in kaga gawar tasa ko kaga kushewar tasa, tomb din nashi, me za ka yi? Ya ce sai in yi masa abin da musulmi suke yi wa shaidan in sun ziyarci masallacin Makka da Madina a duk shekarar duniya ta aikin haji. To duk yaran Iran, duk ɗaliban Iran, tun daga yaro ɗan shekara 8 wanda zai iya buɗe baki ya murya ya yi magana, duk sun gina akan aƙidar ƙiyayya ƙasashen yammacin duniya, cewa abokan gaban su ne daga nan har Madi.
Masu sauraro, kusan za mu takaita a nan a cikin tattauna wannan batu na Isra'ila da Iran. Amma ga abin da yake tabbatacce daga kafafen yada labarai wanda suke a ƙasa suke ruwaito yadda al'amura suke gudana shine cewar kowane ɓangare yana nan kan bakansa na harba makami na makami mai linzami, wanda kuma kowane ɓangare yana ji a jikinsa kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To amma duk da irin harin da Isra'ila take kaiwa, an tabbatar har yanzu bata kai kusa da taɓa inda makamin uranium na mahaɗin makamin nukiliya Na Iran ɗin yake ba.
Na nukiliya. Ita abin da yake faruwa, ai ba za su kai ba inda abin zai ba da wahala. Duk wannan nuclear reactors din na enriched uranium din da ake faɗa, ba fa a filin Allah suke ba, a ƙarƙashin kasa suke. Ko su Mossad ɗin da binciken su ba su pinpointing ɗin direct direction inda gurin yake takamaimai wanda in an yi pointing Mossad ta nuna za a kai military air strike ɗin a wannan ɓangaren. Har yanzu babu wanda ya san identity ɗin gurin, kuma a ƙarƙashin ƙasa suke. Abinda ba gani ba a fili, abinda ba za ka iya kaiwa hari a ɓoye ba kenan. Na'am, ina jinki.
To kuma mataki na ƙarshe jiya da Iran ɗin take ganin cewar za ta ɗauka shine kusan decisive action wanda zai karya lagon abokan gabarta, shine sauka daga kan tsarin amfani da kowane irin nau'in yanar gizo ko kafafen sada zumunta na ƙasashen yamma.
Eh, ƙwarai da gaske.
Domin hukumomin Iran sun yi itifakin cewar da wannan ne ake amfani wajen
wajen propaganda,
Satar bayanai na mutane na Iraniyawa, misali Facebook, Instagram, da WhatsApp.
Twitter ne, Na.
Gwamnatin Iran ta zargi mai kamfanin Facebook, Mark Zuckerberg, da cewar yana satar bayanan Iraniyawa yana ba wa Amurka da Isra'ila.
Na sirri.
Bayananta na sirri.
Eh, to kin ga shi ma kamar Mossad ɗin ne.
Ta zargi cewar shi ma wani ejen ne na Mossad.
Eh, ƙwarai da gaske, kuma kin ga suna da technology da wannan know-how ɗin da za su iya daƙile duk irin waɗannan abubuwa.
To idan ƙasar ta yi ɗin, zai taimake ta koko a?
Zai taimake ta, saboda to ai yanzu idan kika duba.
Kuma amma ai yanayin da duniya take tafiya a ciki yanzu, a ce ana tafiya babu.
A'a, ai ba ɗib za ta ba ita kuma idan ya zo ga bayyana irin halin da take ciki, akwai kafofi da za ta iya gaya wa duniya, ba sai ta irin waɗancan kafofin da ta daƙile ba. Kuma idan kika duba, ita kuma Isra'ila ai amfani take da kafofi na ƙasashen na wato na kafofin yaɗa labarai na yammacin duniya, suna yaɗa ƙarya. Yanzu kawai jiya an kai wa headquarter Mossad da ke Tel Aviv hari da precision guided missiles. Kin san wannan makaman masu linzami da Iran take amfani da su PGM ne, precision guided missiles. Su yadda suke, duk target ɗin da suka yi hit, in dai suka kai ga inda suke hari, 100% accuracy.
Kai da kai ake yi.
Kai da kai ake.
Tuma sauraro, sai gobe idan Allah ya kai mu. Muna fatan mu sake zuwa wannan teburi na tattauna, mu kuma tattauna batutuwan da ke da kwai a gida da kuma ƙetare. Allah.